Haka ana nan kawai sai wani ya je ya tsaga a jikin wata bishiya a wani ƙauye a Bichi, ya tsaga sunan Allah, ya sa ya karta. To dama a jikin bishiya ɗanya idan ka sa ƙusa ko allura ka karta ka rubuta sunan Allah, bayan sati gurin zai toho. In ya toho sai sunan Allah ya fito a jikin bishiyar kamar a jikinta ya zo. Kawai sai ya kira mutane ya ce wata bishiyar Allah ta bayyana, kuma duk wanda ya ci ganyen bishiyar nan ga abin da ya sa. Kafin ka ce mutum sama da 10,000 sun cika ƙauyen nan. Aka ce malam gashi can an fara shirka, ana cin wata bishiya ana shafa ta, mata masu waɗanda ba su haihu ba, mai rashin lafiya, mai larura, mai rashin miji ta shafa ta ce Allah ya ta bata samu miji ba, ya ki wannan bishiya ki ba abin nan. Na ce wallahi sai an sare bishiyar nan. Yan sanda suka ce malam kuka shiga gurin nan za a kare jini biri jini, mutane sun yi imani da bishiyar. Ce wallahi ko za mu mutu sai mun share bishiyar nan. Na ɗauki 'yan hizba, na ɗauki 'yan hizba 1000 suka je, aka dinga fafata da mutane, wallahi ba za a sare wannan bishiyar. Malam sai da suka kama bishiyar nan gunduwa gunduwa aka yi da ita, amma an yi jina-jina da 'yan hisba, suka sare ta gunduwa gunduwa, suka zubo ta a Hilux, aka zo aka aje ta ajina a ofis ina. Na kira an jarida na ce to ga wannan bishiyar da aka ce Allah ce ko ta Allah ce ko ta ko duk bishiya ma ita Allah ce.